Tinubu da ya sa state of emergency, yanda ƙasar ta shiga ciki, ai ya kamata shi ma a sa masa state of emergency. Ƙasar ai yanzu ta shiga wani hali, halin rashin tsaro ga baki ɗaya ƙasar haka take ciki. Mu dai nan arewa mun san haka. Me yasa to duk ba zai sa wannan? In kuma aka saka, to shi Tinubu kuma wa zai cire shi, waye zai maye gurbinsa? Maganar da nake shine cewar ba shi da ikon da zai tsige gwamna. Ba shi da shi.
To amma ya kawo sashe na 305 na tsarin mulkin.
Constitution ɗin Najeriya is very clear akan maganar cire gwamna. Is very clear. Ƙarya yake yi.
To amma Hajiya Naja, kamar shi bai ce ya cire ba, cewa ya dakatar da shi haka na tsawon watanni 6.
Ai ka cire shi, ka dakatar da shi, da baka da izinin da zaka dakatar. Ministan ka ne da zaka dakatar da shi? To wai shi kuma Wike ɗin ya zaka yi da shi? Tunda faɗa ne ake tsakanin Wike ubangidan Fubara. To ka zo ka ba minista, ka ba shi minista. To da ka ba shi minista, yanzu shi da suke rigiman, shi kuma cire shi zaka yi?
Amma Hajiya, kin kalli kamar shi jawabin Tinubu din inda yake cewa ya yi amfani da sulhu, ya kira shi gwamnan nan Fubara, ya ba shi shawara a zauna lafiya, amma ya zargin cewa shi Fubaran ya yi watsi da batun sulhu.
To yanzu idan Tinubu ya ce ga yadda za a yi, ba a yanda ake ba, shine ya ba shi hurumin da zai cire mutum?
To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yanzu haka muna tare da Hajiya Naja'atu Muhammad, 'yar gwagwarmaya a Najeriya. Hajiya, barka da wannan lokaci.
Yawa, barka ka dai.
To ga wannan abu da ya faru a jihar Rivers, ya kika kalli matakin da shugaban Najeriya ɗauka na sanya dokar ta ɓaci?
Ni dai na farko na san constitution ɗin Najeriya ya zama very clear akan yadda zaka cire gwamna. Ka gani, an ce za a iya cire gwamna ne ko a yi replacing gwamna, za a iya canza gwamna, zaɓaɓɓen gwamna, idan ya zama na cewar ya mutu ko kuma ya zama incapacitated, ba shi da yadda zai yi, ko rashin lafiya misali. Ka gane, kamar yadda ya sadu da ɗan wane ne?
Dan Baba sun kai haka na Taraba.
Dan Baba, exactly. Ka gani, akwai wannan. Sannan akwai magana impeachment.
Tsigewa.
Waɗannan su ne kaɗai 'yan majalisa tana iya tsige shi. Amma in ban da haka, ba wanda ike da ikon da za a ce zaɓaɓɓen gwamna ka cire shi. Ko lokacin da Obasanjo ya yi, ai daga baya lokacin Jonathan an tabbatar da cewar Obasanjo kama karyarsa kawai wato zalunci ya yi, kamar yadda yanzu Tinubu yake yi. Ka gani, lokacin Jonathan, ai shi ma ya sa state of emergency a Borno da Yobe nake jin, ko da Adamawa ne a wannan lokacin. To amma dai har ma aka dinka sakawa wata shida shida. Dalilin da yasa aka dinka sa wata shida shida, kaga ba a tsige gwamnonin ba, amma dai inda akwai state of emergency kenan akwai yaƙi ko rashin zaman lafiya a wani sashe na ƙasa, to ba zai yi a zaɓe duk ƙasar ba. Kaga Jonathan bai cire su ba, duk da cewar an sa state of emergency. To haka doka ta ce, state of emergency kawai cewar za a ƙarfafa, wato ya zama na cewar an ƙarfafa tsaro, wato hankalin gwamnati ya koma gurin wato fiye da ko'ina. To kaga in ka duba ta wannan, sai ka duba kuma ka gani, sai ka ce to shin yanzu in ka dubi jihar Rivers, banda cewa suna rigima da Wike, shi wannan Fubara, ai ba wani tashin hankali da ake a Rivers. Babu. Misali, me yasa ba za ka sa state of emergency a Katsina da Zamfara da Kebbi da Sokoto ba? Ai nan ne ma aka fi buƙatar state of emergency. Kaga ai duk ba a sa wannan ba, saboda duk yawancinsu na 'yan APC ne, in banda Zamfara misali. To kaga kenan wannan. To shi kuma Tinubu da ya sa state of emergency, yanda ƙasar ta shiga ciki, ai ya kamata shi ma a sa masa state of emergency. Ƙasar ai yanzu ta shiga wani hali, halin rashin tsaro ga baki ɗaya ƙasar haka take ciki. Mu dai nan arewa mun san haka. Halin lalacewa tattalin arziki. Ana sa state of emergency akan tattalin arziki. Me yasa to duk ba zai sa wannan? In kuma aka saka, to shi Tinubu kuma wa zai cire shi, waye zai maye gurbinsa? Maganar da nake shine cewar ba shi da ikon da zai tsige gwamna. Ba shi da shi.
To amma ya kawo sashe na 305 na tsarin mulkin Najeriya.
Constitution ɗin Najeriya is very clear akan maganar cire gwamna. Is very clear. Ƙarya yake yi.
To amma Hajiya Naja, kamar shi bai ce ya cire ba, cewa ya dakatar da shi haka na tsawon watanni 6.
Ai ka cire shi, ka dakatar da shi, da baka da izinin da zaka dakatar. Ministan ka ne da zaka dakatar da shi?
Zaɓaɓɓe ne, kamar abin da aka yi wa Natasha ne. So su kuma hakkin 'yan Rivers, ina hakkinsu na cewa sun zaɓi wani? So kenan wani yana da ikon da zai cire musu zaɓaɓɓen abu. Ai bambancin demokradiyya da mulkin soja shine wannan. Mulkin soja ne kawai soja zai ce na saka wannan yau, gobe na tsige shi. Mulkin soja ne. Amma wannan a mulkin demokradiyya, number one da ake ba mutane shine hakkinsu na su zaɓi wanda suke so. Kuma su zaɓi wanda yake so ya musu abin da su buƙatar su ya biya. To yanzu ina hakkin 'yan Rivers? Shi wannan da ka zo ka naɗa a matsayinsa na wa na zaɓaɓɓe ne? So idan har shugaban ƙasa, tsaya in faɗa maka, idan har yanzu abin da ƙasa take ciki, aka wayi gari shugaban ƙasa zai iya tsige gwamnan duk da iga dama kamar yadda i yanzu. To wanda baya APC kawai gwanda ma ya san inda zai yi. Saboda ina tabbatar maka da cewar kafin zaɓen 2027 duk wani gwamna wanda ba ɗan APC ba za ka ga an cire shi.
Kamar kina alakanta wannan da zaɓen 2027 mai zuwa kenan?
Ai abin da aka nuna kenan, kama karya ce muraran ake yin ta.
To ke me kike tunanin zai faru to misali?
Ba abin da zai faru, karya demokradiyyan za su yi. In ma dai, to yanzu misali ya zaka ce wannan demokradiyya ce? Ka duba ka ga yadda ake rigima a America, American da suke kwaikwayo. Ka taɓa jin wani ya duk tsiyar da za a yi a ce wani ya tsige wani? Ai ba ku da izini. Saboda there is the supremacy of the Congress. The Congress kuma su ne al'umma. Supremacy na zaɓin al'umma. Akwai wannan shine supremacy ɗin. Ka gane? To in dan an aka ce ba zaɓi ko kuma kamar ku mutane ku zaɓe wani can ya zo ya ce ya cire muku wanda kuka zaɓa. To me amfanin zaɓen?
To amma shi kamar shugaba Tinubu a jawabin nasa, Hajiya Naja, ya ce shi ya tura wato Vice Admiral mai murabus domin ya kula da mutanen jihar Rivers don kada su shiga wani hali, a dawo da zaman lafiya.
Ɗaya ka ji shi lokacin da Tinubu, to in aka sai ka zaman lafiyar da wa ake da Wike ne fa da Fubara. Duk rigimar nan da ake bai ta shafi mutanen.
Amma jihar Rivers ɗin nan jiha ce da take fitar da tattalin arzikin mai, kuma a jawabinsa ya yi magana cewa akwai wato militan masu ta da kai baya sun fara wannan takaddama ta siyasa ta ba da ƙofa.
To a'a, shekara nawa militan suna yi suke yi? Ai yanzu ne ma ya cangwalo militants. Yaushe rabon da mu ji zancen militants? Yaushe rabo? Amma yanzu da aka taɓa abin da su, ai daman militancy ɗin ya fara ne saboda zalunci da ake. Su kuma suna ganin hakkinsu ne, ƙasarsu ce, a nan ake ɗiban mai. Sai ya zamana cewar ba a musu, ba sa cin ganiyar abin da ke ƙarƙashin ƙasarsu. Tun lokacin 'Yar'Adua yanzu ai rabonmu da jin maganar militants da aka zauna aka yi sulhu, aka yi waye, aka yi wane ne. To yanzu da suka fara, ai a sakamakon ka taɓa musu harkar zaɓen su ne. Harkar zaɓen su ka taɓa. To dan me? To wai shi kuma Wike ɗin ya za ka yi da shi? Tunda faɗa ne ake tsakanin Wike ubangidan Fubara. To ka zo ka ba minista, ka ba shi minista. To da ka ba shi minista, yanzu shi da suke rigiman shi kuma cire shi za ka yi? Tunda ai su su biyu suke faɗa. Idan su su biyu kawai rak saboda mutum biyu ka miliyoyin mutane kuma na jihar ka hana musu hakkinsu. Ina zaluncin da ya wuce wannan?
Amma Hajiya, kin kalli kamar shi jawabin Tinubu din inda yake cewa ya yi amfani da sulhu, ya kira shi gwamnan nan Fubara, ya ba shi shawara a zauna lafiya, amma ya zargin cewa shi Fubaran ya yi watsi da batun sulhu.
To yanzu idan Tinubu ya ce ga yadda za a yi ba a yanda ake ba, shine ya ba shi hurumin da zai cire mutum? Shine ya ba shi mulkin sarki ne da dagatansa ko hakimai? Ai ba irin wannan mulkin ake. Mulki ne aka ce wai na demokuraɗiyya. Duk ƙaryar da ake kenan. To yanzu su sun daɗa tabbatar mana da cewa ba demokradiyya ake a Najeriya. Kuma abin da zai baka sha'awa, wai ni daɗin da nake ji shine shi mutum fa duk abin da zai halaka shi a gaba a jikinsa fa yake. Ya kamata Tinubu ya tunanin wannan. Amma ba za shi ba saboda azzalumi ba shi da basira.
To kamar me kike nufi, Hajiya? Na san wasu za su nemi fasara wannan bayani ne.
Duk abin da zai halaka ɗan adam a jikinsa yake, kamar cuta ce da wadda take cikin jikinka.
Ai cutar da za ta kashe ka da take cin jikin ai a jikinka take. Ba cuta ce da take jikin wani za ta shigo jikinka ta je ta kashe ka ba. Saboda haka shi Tinubu, wannan abin da yake haƙawa, wallahi shi zai kwashi abinsa a hannunsa. Duk abin da ka shuka sai ka girbe shi, alƙawarin Allah, sai an faɗa maka. Saboda haka yau Fubara ne, gobe shi ne.
Kamar me kike ganin ya kamata a yi domin dawo da zaman lafiya da lumana a wannan jiha da dama take da?
Look, ba wani tashin hankali fa da ake a Rivers. Su Rivers suna zaune lafiya. Rigima ce ake tsakanin Fubara da Wike, wanda shi kuma tun da Wike ya koma yana cikin gwamnatin APC, yana tare da Tinubu, dole suke mara masa baya. Saboda tun ba wanda yake taimaka Tinubu a ƙasar Najeriya yau kaman Wike. Babu. Saboda duk wani wanda zai wa Tinubu karan tsaye, Wike zai taka masa shi. Abin da ke faruwa kenan. To saboda haka, amma inda misali da gaske yake, sai ya ce, "A'a, kai Wike, ka riga ka bar gwamna, ina ruwanka da harkar Rivers? Ina ruwan tsohon gwamna da harkar jiharsa?" Saboda Fubara bai musu yanda suke so ba. To saboda haka a cire shi ko ta halin kaka. Su yi duk abin da ka shuka sai ka girbe shi, ni inda nake jin daɗin duniya kenan.
To a ƙarshe, kamar menene saƙonki ga jama'a, wani irin darasi ya kamata a ɗauka kenan daga wannan abubuwan da suka faru har suka kai ga dakatar da shi gwamna?
Darasi shine, kana ji ko, yanzu Najeriya ta kasu kashi biyu. Akwai, za ka gani, akwai mafi yawa waɗanda ake zalunta. Ƙalilan na 'yan siyasa, musamman 'yan siyasar Najeriya. Ƙalilan ɗinsu ne suka shaƙe maƙogwaron ƙasar nan baki ɗayanta. Kuma 'yan siyasar nan daga dukkan parties ɗin nan da ake da su. Kama karya ce kawai. Interest ɗinsu, su biyan buƙatar su su kaɗai shine kawai a gabansu. Shi sa za ka ga cewar ba za su taɓa haɗa kai don ci gaban ƙasa ba. Ba magana ƙasa tare da su. Duk inda ta kwana sha ne a gurinsu. To ya rage wa al'umman ƙasar nan da su kuɓutar da kansu da kansu daga waɗannan azzaluman 'yan siyasa. Shine kawai magana. Saboda mutum zai zauna wai shi dimin da'imin, in ba shi ba a halaka. Kuma in ba shi ko ɗansa ba a halaka. In ba shi ko bawansa ba a halaka. To ba zai yiwu ba.